Assalamu alaikum warahmatullah. Ina son zan ɗan yi magana ne kaɗan akan lamarin Adamu Zango da Rarara. To, cikin girmamawa, Baba Ado, ka san ina girmama ka, tsakanina da kai akwai kunya, akwai mutuntawa, akwai girmamawa. Ni da kai muna respecting ɗin juna sosai. Daidai gwargwado akwai kyakkyawar alaƙa tsakanina da kai. Ciyaman Rarara ba sai na ce komai akan shi ba. Shi a zahiri alaƙa ta take da shi. To gaskiya ni ban saba shigar masa rigima, kuma yanzu ma ba shigar masa zan yi ba. Duk abin da za a yi a media, da abin da zai taso a yi ta surutai, ban taɓa saka bakina a cikin abin shi ba. Na san kuma menene ana yi ya zo ya wuce cikin 'yan kwanaki kaɗan. To abubuwan da suka haɗa ku tun a baya shekara 7 da kake magana, wasu abubuwan ban sani ba. Zan saka bakina daga kan iya inda na sani. Iya inda na sani shine akan maganar tafiya Nijar. Na san kusan about 3 years ko kusan haka mun tafi Nijar tare da kai, mun yi zirga-zirga sosai a ƙasar Nijar, mun sha wahala matuƙa. Wanda yana ɗaya daga cikin experience da na sha wahala wanda ba zan manta da shi ba. So na san wannan, so ina ga ina da abin cewa a kai. Saboda na ga lamarin maganan kuɗi da kai ka ce an ba da miliyan 180 na sefa, wasu daga cikin 'yan ƙasa na Nijar suna ƙorafi a kai. Suna ganin kamar ana zaluntar su, ana ɗaukan haƙƙinsu, ana baiwa mutane waɗanda ma ba 'yan ƙasa ba. Wanda wannan dalilin ne yasa nake son tofa albarkacin bakina a kai. Cikin girmamawa, tunda muke zuwa Nijar, duk sanda za a samu kuɗi ko nawa ne ma, ko ma wace tafiya ce, in dai a tafiyar mu ce da muke yi, in dai a tafiyar mu ce, ko nawa aka samu ina sani. To tunda muke zuwa Nijar, wallahi ni so ɗaya na san an ba da 10 miliyan ma a dunkule. Wallahi sai dai irin abin da ba a rasa ba, ƙananan ƙananan abubuwa. Amma 10 miliyan shine kuɗi mai yawa da ni na san an ba da. Saboda shi ma 10 miliyan ɗin lokacin da aka ba da bayan kamfen ne, bayan ma Bazoum ya ci ne. Kwanaki mun je Nijar, mun je mun dawo, ina jin bai fi da wata ɗaya ba ma aka cire Bazoum daga kan kujerar shi. To wannan zuwan da muka yi lokacin mun je mun yi wajen kwanaki dai, mun yi kwana huɗu biyar haka ina jin kafin mu ga shugaban ƙasa, kuma ma shine ma inviting ɗin mu, shi ya ce mu je muka je. Mu ma tafi mu da yawa, mun tafi mu 10 ne, ba kamar yadda muka saba tafiya a tafi da yawa ɗin nan sosai ba. Ranan ba haka ba, muka tafi mu 10 wani abu. Mun je mun ɗan yi kwanaki, da muka je mun tadda kamar akwai program ɗin da suke lokacin a garin, suka yi ta samun baƙi daga wasu ƙasashe, kamar dai akwai abin da ya taso musu da suke yi. So muna zaune dai muna ta jira, irin ana aiko mana da saƙon irin ban haƙuri da sauransu. Mai haƙuri, sun zo suna cikin uzuri. Muka ce ba matsala, mu ba sauri ba muke, kawai ma mun zo ne kamar ma daga nan ma mu ɗan yi hutu. Muka je Nijar ɗin nan, da muka je muka gana da shugaban ƙasa, aka gaisa, aka yi hotuna, muka tafi. Mun nemi dai wani aiki a wajensa wanda tabbas da aikin ya samu, da akan wannan aikin ne kila za mu iya samun wani abu na alkhairi, tunda aiki za mu yi a biya mu, ba wai a ɗauka kyauta a ba mu ba. Sannan kuma wannan miliyan 10 ɗin, Allah cikin hikimarsa, kaman irin wani abu makamancin wannan a gaba an san zai faru, mu ba mu sani ba, amma Allah ya sani. Shi barwa kansa sani. Tunda ake samun kuɗi ana tafiya, bana ɗaukan kuɗi a hoto ko a bidiyo sai wannan. Bidiyo ɗin da na ɗauka yana nan, yanzu zan haɗa shi da wannan bidiyon da nake magana a kai domin ku gani, sai in ɗora bayani na. To dai gashi nan, kamar da wasa sanda aka kawo kuɗin, a jikin hoton kuɗin akwai date, akwai time a jiki, wanda wannan ba zan taɓa iya canja shi ba. Sannan kuma ga hoton nan da muka yi da shugaban ƙasa, za ku ga kayan ne a jikina, sannan kuma ina ƙirga kuɗin da hannuna, still dai kayan ne a jikina. Duka rana ɗaya hakan ya faru. A wannan lokacin, a wannan tafiyar tamu Nijar, a wannan zaman da muka yi, mun zauna a Radisson Blu, mun kashe kuɗi daga hotel zuwa abinci zuwa man da muka sha, wallahi ina jin zai kusa kamar 7 miliyan haka kofi. Saboda lokacin ma ni na rinka ɗaukan kuɗi a account ɗinmu, ina turawa, ina transfer ma 'yan garin, sai su kawo mana sefa sai mu biya. Abin da ya sa mu biya na kwanakin duka ba, sai muke biya kullum, muke biyan na kwana ɗaɗɗaya, saboda muna ganin kamar ko da yaushe za mu iya tafiya, yau ne gobe ne, tura kuɗi kaza a zo a biya kuɗin ɗaki, gobe ma za mu sake zama mu ƙara kiransu, mu ƙara tura kuɗi, mu karɓi sefa mu biya kuɗin ɗaki. Haka muka rinƙa saboda katunan mu yaƙi dukan mu. Katunan Najeriya ne, ba mu da wannan katin dola a hannunmu dukan mu lokacin. To.
To aka yi haka, mun kashe wajen kusan 7 million plus ina ga. To kaga wannan 10 million ɗin ma bai ma wani replacing ɗin kuɗin da muka kashe ba. Abin da yasa na faɗa haka shine da muka dawo muka sallami sauran, mu kuma manyan muka haƙura. Wallahi da za a sallami ma ragowar mutanen da aka tafi da su, sai da ma muka sake ɗaukan kuɗi a aljihun muka cika muka sallame su. To yanayin abu da yawa, tunda muke zuwa ɗin a baya ɗin ma kuɗi kaɗan kaɗan ne, kuɗi kaɗan kaɗan. Duk da dai dama shi ko da yaushe ciyaman idan ya ɗauko ɗan takararsa yana tallan shi, bai damu da sai a rinka bashi kuɗi ba. Kawai in ya ce wane yake, to yakan tsaya akan wannan wanan. Amma wala Allah daga baya idan an ci, in yana da wata buƙata ko wata alfarma da yake nema ko wani taimako da yake nema a yi ma wani ko a mishi, zai iya zuwa da buƙatarsa wanda za a tsaya a saurare shi akai. To na san yakan yi haka, shi yasa da ya ce na yin Bazoum ya tsaya kai da fata yake. Sannan irin zaman da muka yi da Bazoum, muka yi hira, aka yi maganganu, a irin yadda yake nuna mana shi ɗan kishin ƙasa ne, kamar irin bana tunanin Bazoum zai iya ɗaukan sefa ko 50,000 ma ya ba da, ni a ganin da na masa. As far as ba aiki aka masa kamar yadda nake tunanin za mu masa aiki ya biya mu ba, kaga wannan kuma biya akai. Dan bana manta ma lokacin da aka yi, lokacin an yi wannan ƙone-ƙonen da barnan da aka mana babu daɗewa ne, har yake cewa amma wannan ai a ka'idar ƙasa gwamnati ce ya kamata ta biya kaza kaza, irin an dai maganganu da dama wanda bai kamata duk yanzu in zo in faɗe su a nan ba. To ba zan ce abin da ka faɗa ba gaskiya ba ne na maganan kuɗi, tana iya yiwuwa wani ne ya faɗa maka, kai kuma baka yi bincike ba, kawo kai ka zauna. To duk wanda ya faɗa maka wannan magana, wallahi al'azim ya maka ƙarya, ya maka ƙarya. Kuma I'm sorry, ina magana ne aka shigo. Ya maka ƙarya kuma bai faɗa maka gaskiya ba. Sannan kuma ni a nan kawai zan iya saka baki. Duk wasu abubuwan da suka faru, alaƙar da kuka yi a baya a wannan lokacin na shekara 7 ɗin ko makamancin wannan, bana nan, ban san me ake ciki ba. Wannan ne wanda na sani, shine kuma na saka baki cikin girmamawa, cikin kuma girma da arziki. Sannan kuma ina mai baka shawara ka sake bincika ka ji, abin ba haka yake ba. Duk ma wanda ya faɗa maka, amma a cikin clique ɗinmu na tafiyan ne, in ma shi ciyaman ɗin ne ya faɗa maka da kanshi, in ma waye ne ya faɗa maka da kanshi cewa an ba da wannan kuɗin, wallahi ya gaya maka ƙarya. Ba mu taɓa kama wannan kuɗin ba. Kuɗin da muka kashe a Nijar na wannan zirga-zirgar da muka yi, wallahi har yanzu ba mu yi da shi ba. To da mun samu aikin da muka nema ne daga gwamnatin su, da mun yi aikin, tana iya yiwuwa za mu mai da kuɗin mu har ma mu ci riba, saboda ai an fara gwamnatin kenan babu daɗewa aka zo ma ƙarshe ma kaga aka cire shi a kujerar shi. To ina maka fatan alkhairi, kowa da kowa ina muku fatan alkhairi baki ɗaya.